Malam Ali Baɗa Yaji, ka ga gaskiya fa, menene ka sani game da buhun shinkafa guda 100 wanda ya ɓace?
Billahi lazi la ilaha illa hu, ban san komai akai.
To shikenan naji. To amma wai tsaya, ina Jibrin ne? Sai kiran nan shi nake yi ba a ɗagawa, ina ya shiga ne?
Kaga tunda Jibrin ya tsiya, magana albashi babu ita.
To fa haka akai? A ina Umar Hashim? Umar Hashim, wai me yake faruwa ne?
Wata 'yar matsala ta faru a wannan kamfani.
Wace irin matsala kuma, me yake faruwa?
An karɓi naira miliyan 5 a wannan ma'aikatar.
A karɓi naira miliyan 5 haka kawai? To amma me yasa ban sani ba?
Dan ni kaina ni ma ban sani ba.
To amma ai abin da ɗaurewan kai, ni ban sani ba, kai baka sani ba. To amma wai tsaya, waye ya karɓi kuɗaɗen?
Hajiya Sara, matar mai girma Matawalle mai wannan kamfanin, ita ta karɓi wannan kuɗin.
Ka ji wani rainin hankali. Kai, Hajiya Sara ta ranci kuɗi.
Hajiya Sara, ina jin wani labari wai an ara kuɗin ma'aikata, waye ya ara?
Ni ce na ara kuɗin.
Haba Hajiya Sara, ya za a ki kama kawai ki je ki ara kuɗin ma'aikata kuma kin san an kusa yin albashi, wai ke yaushe zaki hankali ne?
28 ga wannan watan.
To ku kuna dai ji, Hajiya Sara ta ara kuɗin ma'aikata har naira miliyan 5, don haka wannan watan ba albashi.
Ana nufin wannan watan kwata-kwata ba mu da kuɗi kenan, mun yi wahalar banza ko?
To ya za a ita ce matar mai kamfanin, amma dai bari mu ji daga bakin Matawalle. A mai girma Matawalle, kana da jin abin da yake faruwa ko? Hajiya Sara ta zo ma'aikata ta ara naira miliyan 5.
Ban yarda da wannan maganar ba.
Ka ce mai ranka ya daɗe?
Ban yarda da wannan maganar ba.
To shikenan, tunda dai baka yarda da wannan maganar ba, ka bani da ita kawai. A ina Hajiya Sara?
Na'am, Allah ya taimake ka.
Amin, Allah ya taimake mu gabaki ɗayan mu. Yawwa, duk ba wannan ba ma. Ke ce kika ari kuɗin ma'aikata ko?
Haka ne.
To yanzu ya za a yi? An kusa yin albashi, kuɗin za su samu ne?
Kuɗin ba za su samu ba kafin lokacin da za yi albashi.
To tun da dai kuɗin ba za su samu ba, Alhaji Matawalle ce in gaya miki ki tafi gidanku.
Wayo Allah na, ina zani?
Ban gane ina za ki ba, da daga ina kika fito? Alhaji Matawalle ce ki tafi gidanku ki zauna har sai ya neme ki.
Wayo Allah na.
To kamar dai na faɗa, aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Masu so su san sunana na asali kuma ba mu taɓa yin kasuwanci da su ba. To yau ga ranar ta zo.
Kwarai kuwa.
To wannan dai shine asalin sunana, wato Dauda. Wasu kuma suka ce ba Dauda ake cewa ba, Daud. To koma dai menene, ina so yau kuma correct in sunan nawa a comment section. Dauda ne ko Daud? Sannan kuma sunan da kuka sani da shi wato Sai Na Faɗa, wannan kawai rikicin duniya ne na ɗaura ma kaina. To kun dai ji, wannan shine sunan da babana ya saka min, aka yanka min rago ko akuya ko bunsuru ne ma ni dai ban sani ba. Abokin babana mafarauci ne, ban sani ba ko ranar sunan ma zaki aka yanka min. To, bayan sanin asalin suna na tare da fatan kuna lafiya, ku haɗa min naira miliyan 1 ni ma in yi facakan sallah. Saboda wannan sallah ne ma ina so in yi ɗinki dan na gaji da sa wannan kayan. Kullum ina fama da riga ɗaya sai ka ce boka, ga baki ɗaya ma duk tsami nike yi. Lokuta da dama idan na yi sabon video comedy na yi posting, sai kaga ana mun comment da cewa sai na faɗa yadda kake sa mu nishaɗi, Allah ya haɗa ka da wanda za su sa ka nishaɗi kai ma. To yau ga ranar ta zo, ni ma yau a sa ni nishaɗi.
Gaskiya ne, yaro, ka yi ƙoƙari, tunaninka yayi kyau.
Yau na fito ne musamman kawai saboda in gwada sa'a na, in gwada farin jini na, shin ina da amfani ko bani da amfani. Followers ɗin da nake da shi a Facebook, TikTok, YouTube channel da kuma Instagram masoya ne na gaskiya ko duk kwali ne? Zan gani, za ku nuna min ƙauna ne tun yanzu ko bayan sai na mutu? Wannan shine tunani na.
Gaskiya wannan tunanin naka yayi kyau.
Yawwa Malam Umar Hashim mai gaskiya, kai ma dai ka faɗa. To kun dai ji, da haka kawai a haɗa min naira miliyan 1 kafin nan da ranar sallah.
Dama an ce akwai ɓarayin zaune.
To ni kan dai ina ga yau ɓarawan zaunan ne, in zaunan ma bata min ba in tashi tsaye, tsayen ma in bata ba in koma lalube, in kuma ba ku haɗa min naira miliyan 1 ba kafin nan da ranar sallah in maka ku a kotu.
Ka ji wata maganar banza.
To ai na ga sai bayani ne nake yi amma kamar ba kwa fahimta. Don haka dai idan ka tura min kuɗi, idan baka so in sani, fine, idan kuma kana so in sani, to wannan ita ce number da zaka ɗauka ka tura min transaction ɗin ta WhatsApp in gani, saboda wannan abu ne wanda ya zama dole, haƙi ne akan ku. Yawwa, ku tura min transaction ɗin in gani ta WhatsApp, shikenan baka rebin da mu.
Kun ji renin hankali.
Ba fa rainin hankali bane, saboda duk wanda ya tura min ta WhatsApp na gani, bayan sallah idan Allah ya kai mu zan ɗauki sunan shi, zan yi comedy na nuna farin ciki da godiya, sannan kuma zan sa sunan shi a ciki. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiyanka.
To kun dai ji bayani na, yawwa, a tura min naira miliyan 1 kafin nan da ranar sallah ne ma in yi washe gale walle. Yawwa, wannan shine account number na, na san da kun ga ɗayan sunan ma za ku gane. Yawwa, in ba haka ba gaskiya gaskiya zan maka ku a kotu.
Ka ji renin wayo.
Ba fa rainin wayo bane, ai gaskiya na faɗa. Ko ba haka ba ƙaura? Kai ma na san zaka tura min naka ko?
Wannan serious issue din da ka zo min da shi, da ba dan dan unguwanmu bane kai, in ba sai na fede ka ba shege nake.
Oho oho, ni dai kun ji bayani na. Allah sa ma kuɗin ya wuce miliyan 1 ya zama miliyan 5.
Amin, amma dai girma ya faɗi. Raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki.
To ai gwara girman ya faɗi a turo kuɗin, daman can ba girman nake da shi ba tunda har yanzu na kasa canza riga. Yawwa, don haka yau a cikin message zan kwana in dinga duba alert. Yanda na sare za ku turo kuɗin nan, kuma ba ku turo ba, To gaskiya ina ga bugun zuciya ne zai kama ni na mutu. Yawwa, na gaya muku gaskiya. Sai an jima, na bar ku lafiya, sai na ji ku.